Thomas kallon mu gani ga Sangon, ga kuma dogon shagon Jango, dogon Jango, shagon Jango. Kamar yadda kuke kallo a Sangon, akwai Muhammad Sani Gombe ya ce a baka 10,000, sai kuma Sunusi Koti wanda ya ce a baka 2,000. Me za ka ce musu?
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ali mu na faɗin Najeriya, na duniya gabaki ɗaya.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu a faɗin duniya, kamar yadda kuke biye da mu a cikin wannan gidan TV mai albarka, M Kano TV. A yau akwai babban baƙonmu wanda ya tattaki tun daga Maiduguri, yau gashi a jihar Kano. Babban baƙonmu, barka ka da zuwa.
Barka da Misbahu.
Masu kallo za su so su ji da wa muke tare. Tunda a wannan fage dai a ban riga na bayyana sunan ba.
Kwarai da ni.
Yauwa, kuma da yawa akwai fans ɗinmu da yawa na gidan wannan TV na 'yan Kano.
Kwarai da
Wato a garin Maiduguri, wanda a yau suna ganin wannan fuska sun san da wa muke tare a wannan guri.
Kwarai da ni.
To me za ka yi gaya wa mutanen duniya, musamman da su 'yan garin Maiduguri a wannan fage?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mabiyan mu na faɗin duniya gabaki ɗaya, masu bibiyan Misbahu Kano YouTube. Ina gaida kowa, ban bar kowa ba daga farko har ƙarshe. A farko dai sunana Mika'il Hussein, wanda aka fi sani da Malam Miko Mafoni Greenhouse. Maiduguri.
Gaskiya ne.
A tarayyar Borno State, a birnin Borno State.
Na'am.
So, Misbahu, muna bibiyan program ɗinka da dama, muna sanya program ɗinka da dama a gidan rediyon mu mai albarka, wato Dandal Kura Radio International, wanda duk lokaci da muka zuwa labarin wasanni ina ɗauko sharhi da kai da bayan Allah wasu wanda suka shigo gidajen TV nan, kuma da labarin wasanni da current aka yi kamar yau ina kawo musu shi gobe.
Gaskiya ne.
Mutanen Maiduguri na farin cikin wannan al'amari da gidan TV naka da update da suke samu tattare da kai, suna da kana da magoya baya.
To alhamdulillah, godiya nake da wannan ƙoƙari da ake muna kuma mutane. Masu kallon mu, za ku saurari wani ɗan saƙo kaɗan.
Thomas kallon mu gani ga Sangon, ga kuma dogon shagon Jango, dogon Jango, shagon Jango. Kamar yadda kuke kallo a Sangon, akwai Muhammad Sani Gombe ya ce a baka 10,000, sai kuma Sunusi Koti wanda ya ce a baka 2,000. Me za ka ce musu?
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ali mu na faɗin Najeriya, na duniya gabaki ɗaya. Har na ƙasashen waje da ina da Nijar, Ghana, kamar da ƙasar Chad, har Libya, har Saudi, duk muna kwa fata alkhairi, ba mu ƙyale kowa ba. To, mun dai farin ciki, mun yi murna akan cin sarar da shekaran jiya, mun gode ma Allah. Addu'o'i mun gani kuma addu'o'i sun amfani mu. To, Muhammad Sanusi ko Muhammad Sanusi coach, na ga kyauta, na gode. Allah ya ƙara arziki, Allah ya ƙara wadata. Sannan Allah ya bar zumunci.
To Sangon ya ce ya gode da sako da kai masa da wannan kyauta da kuka bashi. A sai kuma shagon Jango akwai Sani Bawan Allah 2,500, sannan akwai Muhammad Sani ya ce a baka 1,500, sannan akwai Sunusi Koci, shi ma ya ce a baka 2,000. Me za ka ce musu?
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina muku fata alkhairi. Gaskiya wane ne da wane ne dai?
Sunusi Koci, sai Mamman Sani ya mai, sai Sani Bawan Allah Fatakot.
Gaskiya na gode ma Allah, na gode ma Annabi Muhammadu. Da ya kai ni har wannan matakin, wai daga wani ƙasa a turo mini kuɗi. Ni a turo mini kuɗi. Sani coach, na gode, Allah ruwa asiri. Allah ya ƙara ma annabi daraja, Allah ya ƙara ma nema albarka.
Muhammad Yamai.
Muhammad Yamed, na gode, Allah ruwa asiri, Allah ya ƙara ma annabi daraja, Allah ya ƙara ma nema albarka. Suni coach, Sunusi coach, na gode fa, gaskiya na ji daɗi, ba ƙaramin daɗi na ji ba. Gaskiya na gode, na gode.
A galaba ko masu da maganin sanyi da maganin basir da shaddodi da takalma da maganin ulcer, garanti da ikon Allah. In ka da wanda ya fama da lalura ta HIV, ka tura musu wannan lambar tamu, in Allah da zai tura 45 39 63 33.
Eh, maganin ulcer.
Ulcer. To ku yi gaggawa a ga wannan magani, yana yi sosai, yana aiki sosai, garanti ne wannan maganin ulcer. Mu ma mun kai ma wasu a
Sun sha.
Mu ma mun kai ma wasu sun sha, sun ji daɗi kuma sun warke, sun ce don Allah a ƙaro musu suna saboda sun ji daɗi sosai. To don Allah kada ba ku baya, kada ba ku labari.
To mun gode, Shagon Jango.
Maganin sanyi garanti. Ana wurin Musbahu Kano ko kuma wurin Di Mala, ko ina ne, ko na zafi, garanti ne fa.
Kan kuma ta maganin sanyi ana sha da zuma. Na gurin Di Malam ana sha da zuma. Na gurin Musbahu Kano ana sha da madara da kuma man shanu. Saboda haka kan kuma a baku labari in Allah su da duk wanda kuke so kuka kira za ku karɓi wannan maganin in Allah da ni na naku Musbahu Kano a koda yaushe. Mun gode.
Mutane suke biye da ni aka na ƙara jin daɗi sosai da wannan fans na wannan cikin wannan garin Maiduguri. Na san wasu dama, ban san wasu ba. Wasu ma ina da wasu ɗinsu wanda muke yi. To abin da na ɗan rage muku, a abokina ne ɗan jarida shi ma, wanda kamar yadda kuka ji a bayanansa, wanda a gidan rediyo nasu, wanda da yawa su ma suna program na ɓangaren wasannin gargajiya a wannan fage, kuma inda yake gawo muku bayanan da kuke saurare. To a Mika'ilu, farko za mu ce barkanka da zuwa.
Barka da.
Yawwa, to Mika'ilu, akwai wasannin damben kansa wanda ya gabata, misali mu ɗauko shangarin naku Maiduguri.
Ƙwarai.
Akwai wasanni wanda aka yi a zamanin 'yan mazan jiya za mu ce. Wato mu je tsaka-tsaki kamar su Jafaru Kura, su Auwalu ɗan Maiduguri, su Raba Gardama, wato da Mamman ɗan San'ina, da su Bala Yaro, da su Kasimu Mai Kasa, wanda aka bubbuga wannan wasanni a wancan yanki. Duk yawancin wasanni za mu san cewa ɗaiɗaiku ne wanda za a ce ba a yi sa a idonka ba. Mika'il, wace gwagwarmaya ce ka gani wacce ba a yanzu in ka kalle ta idonka kake tuna da ita a cikin wannan gari naku na Maiduguri? Muke so ka Na'am.
Ƙwarai. Musbahu, akwai gwagwarmayoyi da dama wanda program ɗin nan ba zai iya ƙarasar da su ba, sai dai in yanko maka ɗaya zuwa uku a ciki in ɗan maka bayani ce har gobe ina kallon wannan wasan a idona kuma ina jin mamaki na fitar hankali. Kaga da farko akwai dambe kamar tsakanin Jafar Kura da Bala Yaro na Kaduna. Wanda Bala Yaro na Kaduna yana tashe shekara da shekaru bai faɗi ba, Jafar Kura ya buge shi a Kaduna a gaban ahalinsa. Dambe ya tashi a nan ya yi Maiduguri, inda Bala Yaro ya yi tattaki ya biyo Jafar Kura har garin Maiduguri.
Dan ɗaukar fansa.
Don neman fansa, ɗaukar fansa. Wanda kuma mun ga abin mamaki. Ina gaya maka Musbahu, a wannan lokacin an raba rana tsakanin Jafar Kura da Bala Yaro na Kaduna. Mun ga abin mamaki. Wato abin da ina ganin shi kamar zahirin neman Musbahu, tsabagen abin mamaki.
A idon ka yanzu haka.
Auzu billahi.
Na'am.
Duk inda kake nan dan dambe a duniya, Bala ya kai dan dambe.
Bala Yaro.
Ya kai dan dambe. Sai dai ko kiyayya ya sa wani ya rufe. Haka zalika duk inda kake neman dan dambe, Jafar Kura ya kai dan dambe. Wato an yi karan batta ne. Karan me ake cewa ne, ka san Hausa na musu hankali. Karan maza da mazaje.
Karan maza da maza, eh.
A wannan wasa za a taka shi ranan ruwan sama ya halinsa.
To. Ruwan sama ya sako.
Ba a yi wannan wasa ba sai washe.
To.
Ba zan manta ba lokacin su Shagon na Mai Ango suna nan, su Sani Gidan Ɗan Kande, su Umaru na Bacirawa, da dai makamancinsu arewa wannan. In ba na manta ba Shagon kai, ba zan iya cewa Shagon Amadi yana.
Shagon Amadi ko?
Na dai manta.
Na'am.
Saboda abun ya ɗau lokaci ba yau ba ne. Duka ɗaya ba da wanda dukan aka yi wa Bala Yaro.
Aka yi wa. To.
Wanda dukan nan bai kai a ce masta ya faɗi ba. To ka san dai abu na jiya da na yau daban yake.
Haka ne.
Ko in ka duba takun damben da yanda 'yan damben suke harkokinsu, ai na da aka yi. Amma damben arziki shine yanzu. Dan yanzu suke samu.
Haka ne.
Amma da an yi damben neman suna. Ka tabbatar wannan damben dambe ne na shiri.
Gaskiya.
Shiriyar dambe ne, an nemo Masta Bala ne ta ko'ina. Kuma Allah ya baiwa Jafaru sa'a ya buge shi.
A wannan.
A wannan lokacin an yi ba ta kashi ba.
Wato fansar da ya zo ɗauka bata samu ba.
Bata samu ba.
Sai aka kuma ƙara masa.
Kuma ƙara masa. Inda ba zan manta ba, su shagon na mai ango aka ɗauki gwafa kan fa mai uwa da wabi. Uzu billahi.
Gwafa harbi.
Gwafa dai wacce ake da rumfa da ita.
Na ɗauke gwafa, na gano wacce ake haɗa rumfa da ita, eh, mai guda biyu.
Da barbarci muna ce mata sumo. Za ka ɗauki wannan a ɗaura wannan A yi rumfa.
A ɗaura wannan. Na gane.
To da barbarci ana ce mata sumo. Kan mai uwa da wabi da ba'aren da bakuren da bagurmaɗen.
Kowa.
Uzu billahi. Sai ta katanga.
Aka dinga haurawa.
Uzu billahi, ba magana.
Wato Mika'il, wannan rigima ta dambe tun a baya dama yadda ake ta yin ta, wanda za a ga cewar ba abu ne sabo ba a cikin gidan dambe. In banda yanzu da zamani ya zo abin aka ɗan samu sauƙi za a ce.
Wato Musbahu, ai rigima ta dambe ta ɗauko asali tun da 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 tun zamani kafin masu Mamman Raba Gardama, a inda muka samu labari. Har muka zo wanda idan mu ya nuna mana su Mamman Raba Gardama.
Haka ne.
Rikici a gidan dambe ba wani abu ne sabo. An saba. So amma gaskiya yanzu na ji daɗi yanda ƙungiyoyin dambe kamar su Mamman Bashar Ɗan Liti, su Tambuwal da Ɓamɓarewa, Idris Ɓamɓarewa, kamar su shi National Lagos Aminu Kaura suka ɗauki matakai da dama wanda kullum muna bibiyan su a YouTube, a gidajen YouTube.
Ɓamɓarewa. Aminu Kaura.
Muna ganin wannan abubuwan ya kawo sauƙi da dama. Amma kuma tsari irin na dambe da na da da yanzu ba ɗaya ba ne.
Ba ɗaya ba ne.
A yanzu ai kawai ana jaraba ce take sa muke bibiyan dambe. Amma yanzu ba dambe. Domin kuwa ɗan dambe ba zai je gaban malami ya nemo sa'a, sai dai ya sha ƙwaya, ya sha wannan, ya je ya buga dambe. Dambe zai yi haka? Madambata a gabanmu, a gabana madambata kaga kaman Ali Zuma ɗan Yabo, kaman Audu ɗan Zuru, kaman Sani gidan ɗan Kande. Wannan sauran in Sani yana raye, Ali Zuma yana raye. A kwatar bulaburi haka za su sayi nama wajen rabin akuya.
Rabin akuya nama.
Za a zauna a ci, a ci, a ci. A nan za su zauna su buga cata, a yi rikici, a watse, kuma abokanai ne. Amma an je gidan dafa ba ga miciji.
Tunda shi wannan Jamus ne, wannan kuma ne.
Bagurmaɗe
Eh, Bagurmaɗe ne, Ali Zuma.
Bagurmaɗe ne. Eh, to amma ai a lokacin duka jama'a ne domin ai, suna tare suke, a haɗe suke, ba su ware ba.
Tunda suna shiga cikin su ana haɗe, haka ne. Gaskiya ne.
Eh, to a nan in ka ga yadda suke.
To Mika'ila, a Maiduguri an yi irin wannan wariyar ne ita ma kamar yadda ake, ko ba taɓa yi ba?
Gaskiya ba a taɓa yi. Don lokacin da na fara ganin wariyan nan, na zo garin nan lokacin na je Lagos. A Lagos na fara gani. Amma a arewacin Najeriya a Kano na fara gani.
A Kano ka fara gani Gidan Damben Kiss Garden.
gidan Dambe Kiss Garden. Kwarai da aniya. Lokacin horo yana kan ganiyarsa, gurma ɗaya sun zo lokacin, ba zan manta ba, akwai Bobo, akwai Shagon Ɗan Gero, akwai Ali Faɗa da dai masu take musu baya ƙwarai.
Sauransu.
To a nan ne aka ɗan samu wani misunderstanding, gurma ɗaya suka ce a ware, a ware, suka ware a wannan lokacin ina gani aka ware.
Aka fara.
Aka ware dai a daina wa gani a lokaci na ka san ba lalle ba ne in ce na wannan garin yau.
Gaskiya ne. To Mika'il, wani abu da zai ƙara ba ma masu kallo mamaki, zaka ga cewar tsakanin kudu ita take da ita kudu ita take ɗaukar duk wani bala'in yaƙin, ta haɗa da Jamus ɗin da Gurmaɗa. Sai zamanto da aka zo aka wannan rabuwar, sai zamanto kuma gaba ta fi ƙarfi tsakanin wato Gurmaɗa da Jamus. Wai a ganin ka me kake gani ya jawo wannan gaba ta ƙarfi?
Da farko, tun farko ai gaba tana Gurmaɗa da Jamus tun farkon farko. Domin menene gabar dambe a Gurmaɗa da Jamus? Tun ana nan ana nan tsakanin Sokoto da Kebbi.
Haka ne.
Gurmaɗoɗi na Kebbi, Jamawa na Kuma kowanne gida ne a wajen kowa.
Na Sokoto.
Nan suke haɗuwa su yi gumurzun kafin su fito waje. To fitowansu waje kuma cama can dama tushe ɗaya suka fito. Idan sun je sai su haɗe a nan. Sai su rinka da kan kudu. Kaga kudu dole ta yi gaba da su.
Haka ne.
Dole ta yi gaba da su ke adawa da su. To amma yanzu abin da ya saka ga kuɗin ta mutu, ina suke?
Babu.
Ai Jafaru ya gama magana. Idan jambi ya zo ya tashi da ya riga ya tashi. Kudu sai sun ƙara sabon tsari manyan kudawa gaskiya kafin kudu ta dan yanzu magana kudu babu.
Babu. To me kake gani ya jawo kudu ta mutu?
Rashin shugabanci. Kaga yan damben yanzu ba su da biyayya kamar na da. Duk wanda aka ce maka wannan shine shugaba a cikin group ɗinku, da daɗi da ba daɗi duk doka da ya bayar ta zo nan. Shi yasa kaga duk yan dambe Gurmaɗa sun fi kowa tsari. Har gobe Gurmaɗa, ni ba Gurmaɗa ba ne. Kai ka sani.
To amma akwai maja da aka ce tsakanin kudu da Gurmaɗa akwai ta.
Kwarai da aniya.
Ko da akwai wannan maja a tare?
To yanzu dai mu dai ba mu gani ba, amma dai mun ji dai ana faɗa. Mun ji ana faɗi.
Gaskiya ne.
Amma kuma ai ka san su arewa ba sa maja, sai dai a musu maja.
Ban gane misalin ba.
Su ba su zo su shigo cikin ku, sai dai ku zo ku shiga cikin su. Wato shi ƙarƙashin inuwa su ake shiga.
Ok, sai da shi ƙarƙashin inuwa To yanzu zaka ce kamar a lokacin su Gurmaɗa shi dama kamar rabuwa suke da su suke
To wa ka taɓa ji? A wannan haka ne. To ai dama dan juma da dan juma ne, yan uwa ne.
Haka yawwa.
Yau to kuma su ai arewa sun fi fitowa waje ai dan su ai Gurmaɗa majority ai yan damben gida ne.
Gaskiya ne.
In ba zamanin su dan gero, Ali Zuma, su wannan kama ka bani wannan Ba wannan ƙanana ne na baya mai gidansu nan.
Alfaɗa. Garban Taka Lafiya?
Taka Lafiya. Su Garban Taka Lafiya da suka fita su a Lagos suka fara kai Gurma ɗari ba su cika yawo ba a wannan lokacin. Amma yanzu kaga Gurma Su Balan Bakoshi nake so in kama maka Balan Bakoshi.
Balan Bakoshi.
To kaga duk lokacin, tun a wancan lokacin an san waye Balan Bakoshi. An san waye Garban Taka Suna fitowa.
Suna fitowa.
To su kuma majority su suna nan a gida ne. Yan dabban gida ne. Amma ba wai ragwaye ba ne, gwanaye ne.
Ba su iya ba.
A'a. Ra'ayi ne dai irin nasu.
Gaskiya ne.
Eh, amma kuma kaga jama'a su kuma sarakan yawo ne. Duk inda ka sani a Najeriya ana dambe sai kaga ba ta mishi. Haka zalika kudu. Shine bambancin su kawai. Amma in ba haka ba ai Gurmaɗa.
Mikael, mu ɗauko ɓangaren kudu wanda muna ganin cewar a yanzu ana cewa kamar kudu ba 'yan dambe, babu ma damben ma misali a ce a kudu. Yanzu idan aka ce ana neman shawarwari a ce kudu da ta dawo, aka ce ka ba da shawara, me kake gani zaka bayar wanda kake ganin cewa za ta iya farfaɗo da ɓangaren 'yan damben kudu?
Wato har gobe ba kudu kaɗai ba, har arewa. Gurmaɗa su suna gefe. Abin da yasa nake maka wannan kudu da arewa, leadership, shugabanci, kuma da biyayya wa leadership ɗin nan, biyayya ga wannan shugabancin. Idan ka duba su fa Gurmaɗa, cikan Gurmaɗa a sama, idan ya ce kai dogo nan, kai songom inan, ta zauna. Amma za ka ga ba arewa ko ba kude mai gidansa iya mar magana zai yi, amma ba da sauransa sai fuska ta nuna. Kaga ko ai akwai matsala.
Akwai matsala.
Ko ba haka ba?
Gaskiya.
To ba za a samu ci gaba ba. Kuma duk wani abin da ka sani cikin Gulma yana da shi, ai dole ya baiwa Songom, dole ya baiwa Alkawaji, domin suna mayar biyayya.
Gaskiya ne.
To kai baka yi biyayya ba, baka je ka nema ba, ai dole mai nema ya galaba a kanka.
Haka ne.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
Yawwa.
Gaskiya ne. To Mikael, mu ɗauko mu komo baya, mu ɗauko wani damba guda ɗaya wanda da yawa mutane masu kallo da sauraron mu za su zo su ji ɗan wannan tarihi ba mu sani ba. Ko ka san tsakanin damba Auwalu ɗan Maiduguri da shi da Jafar Kura?
Eh.
Da wannan dambe ya ɗan zo da takaddama da yawa, wanda wasu suna cewa akwai kisa tsakanin su, akwai ga yanda yake ga yanda yake, amma da yawa mutane wasu suna ganin cewar abin da aka fi yarda cewa Auwalu ɗan Maiduguri bai taɓa bige Jafaru ba a wannan dambe. Ko me zaka ce, ka taɓa ganin saɓanin haka ko kuma ya abin yake?
Kwarai da aniya na ga damben su. Ɗaya a TV, ɗaya a zahiri a gabana. Na Borno a gaban mu aka yi. Gani ga state youth leader na APC da ya sauka, Baban Doki. Ana cewar Baban Muhammad. Ana cewar Baban Doki. Gani ga shi ga wani dan uwana ana cewar Bana Munna. A gaban mu suna amarya, Jafaru ya dangwal hannu da gwiwa tun ya miƙe. Ina da hoto yanzu haka.
Eh, nawa na kisa?
Ina da hoto yanzu haka na wannan kisa.
Awul ya bige Jafaru.
Awul ɗan Maiduguri ya bige Jafaru. Kuma na ga damben su wanda suka rinka yi ɗauki ba daɗi ba daɗi a Lagos, amma shi a waya na gani. Lokacin ba a waya ba, kaset aka zo aka amma ba kisa.
Kaset,
Amma na Maiduguri ka ga ko Awul Awul ya buge shi.
A gaban ka ake. Gaskiya ne.
Awul ya buge shi ƙwarai da gaske.
To.
Don hoto man ka ne ma zan iya turo maka.
Eh, gaskiya ne. To masu kallon mu dai muna tare da babban baƙonmu wato Mika'il wanda ya taho tun daga Maiduguri muke tare da shi a wannan gida. Mika'il, akwai yanzu mutane wanda suke za su kalle mu zuwa an jima kaɗan Allah da faɗin duniya wanda muke kawo musu wannan program. A me ya saƙonka da musamman 'yan Maiduguri? Dan sun saba ganin ka a gidan rediyo, yau ga shi sun ganka a jihar Kano a M Kano TV. To me zaka, wanda taro zaka so, wani saƙo zaka tura musu?
Wato saƙona da gida, ba zan ce komai ba sai dai in ce musu ina musu fatan alkhairi da kyakkyawan zato. Wato Musbahu, ina so da Allah zai kai ka Maiduguri, tunda kana ce min kana ji Maiduguri, kana ji Maiduguri, baka taɓa zuwa ba.
Gaskiya mutum
Da ka ga menene halaccin Maiduguri.
Gaskiya ne.
Da mun nuna maka cewa mu Maiduguri Gidan taron baki ne.
Gaskiya ne.
Da mun maka aure ma mun baka. To dai ka shi kenan, kar faɗa a gida a gani.
Ai ba matsala ba ne, amma ina da guda uku, kaga sai in cike
guda ɗaya. Sai ka ci, yawwa, kaga ina da Bare-bari, ina da Shuwa-shuwa. Duk wanda kake so da su yi mani ma da yi farin euro yake saro ne.
Gaskiya. To kuma in baka san wani abu ba fa, akwai kakanmu da na taɓa jin tarihi, shi ma ɗan Maiduguri.
Kwarai.
Saboda kaga na hadda fashin goshi na gashi.
To kuma akwai wani abu da mutane ba su gani ba. Duk wanda ka gan shi a ƙasar Jigawa ko ka gan shi a Kano, ka gan shi da fashin goshi, Babarbare ne.
Ni dai ga nawa.
Na ce maka Musbahu Babarbare ne.
Kuma Kakana wanda ya haifi babana Babarbare ne. Amma babana a nan Kano aka haife shi.
Kwarai.
A wata unguwa da take da suna Dirman Albadi.
Kwarai.
Wajen bakin kasuwa nan aka haifi babana.
To dalilin da yasa na gaya maka haka, a yawo irin na buɗe ido da na yi shekarun baya, na je na ga wani ƙauye a Jigawa State ana cewa ƙauyen Bare-bari. Na ce to na ji tunda na ji wannan gari Bare-bari ne, ni ko ai ɗan Borno ne, ɗan kishin Borno ne, sai na je na ga ya mutane Na je na gan su Hausawa ne, amma na ga fashin goshi.
suke. Ka je ka gani, gaskiya ne.
Karambani ya kai ni, ka san mu da karambani.
Eh, yan jarida, gaskiya ne.
Na ce baba lafiya lafiya, muka gaisa. Da Allah baba ina jin ana garin nan Bare-bari, gashi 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 gashi. Ya ce ƙwarai da aniya, kakanninmu duk Bare-bari ne. Kaga wannan fashin goshin shine shaidan mu Bare-bari ne. Amma Barbarci yanzu babu ɗana.
Babu.
Amma jini dai kan Barnawa ne. Yan Borno ne. To kaga dan kai ka ce tushen ka Babarbare ne, ba musu.
Gaskiya ne.
Shi yasa manyan mutane na da, Bare-barin mu ɗin da Hausawan mu ɗin suna da wata ɗabi'a. Duk Babarbare sai ya yi zane tara. Dan kar irin shi ta ɓata.
Gaskiya ne.
Bahaushe sai ya yi uku uku. Shi ma dan kar irin shi ta ɓata. To zamani ya zo faɗakarwa addini game da Yawwa, to
cewa tsage-tsage. wani ma tsagon za a je a
ɓoye shi. Yawwa, za a je a ɓoye shi.
Ana ɗan shashafa abubuwa a ce babu shi, gaskiya.
Kwarai da aniya.
Saboda al'ada an riga an
bata. Al'ada an riga an bata, saboda sunna ta zo, kaga
ta zo, gaskiya abubuwa da yawa za a rabu da su. To Mika'ilu, masu kallon mu sun ji daɗi da wannan ɗan bayanai wanda ka yi, kuma in Allah so ya yarda na san da yawa za mu ga comment da su musamman 'yan Maiduguri a wannan tattaunawa da muka yi insha Allah. Kuma kun ji saƙon wato Mika'ilu a wannan lokaci. Saboda haka masu kallon mu, insha Allah Rabbi, duka a nan za mu ɗan karkare wannan shiri. Idan Allah ya nuna mana wani lokaci Mika'ilu ya dawo, dama wannan gidan TV nasu ne. Kuma insha Allah Rabbi zai ƙara kawo mana ziyara cikin wannan gidan TV mai albarka M Kano TV. Wanda ni ma kamar in Allah da wataran za ku ji ni a Maiduguri, na je na kawo ziyara gidan rediyo nasu da ikon Allah. Fatan alkhairi, me za ka ce a ƙarshe wanda za mu rufe da shi?
Alhamdulillah, abin da zan ce, Ubangiji Allah ya kawo mana lafiya a ƙasarmu gabaki ɗaya.
Amin, amin.
Kuma ya ba mu shugabanni na gari masu son mu, ba wanda mu muke so.
Amin dan ma'aiki.
Allah ya taimaka ya kawo mana shugabanni na gari, ya kawo mana sauƙi a cikin tashe-tashen hankula da ake a ƙasashen.
Amin, amin.
Ƙasa kamar Borno, Yobe, North East dai in ce kawai. Kamar ɓangaren Sokoto, Katsina, Zamfara, abubuwan ba daɗi.
Ba daɗi.
To lalle lalle ne talakawa sai mun tsaya da addu'a. Allah ya kawo mana sauƙi.
Amin, amin.
Game da duk wannan abubuwa da muke na nishaɗi na ɗauke wa 'yan uwa kewa, idan ba lafiya ba za a yi shi.
Babu, babu.
Yanzu ka ga kamar wannan wasa da ake na dambe. Ba ina ganin ko nan Kano da Sokoto, na san dai su ne tushen dambe.
Su ne.
Kano, Sokoto da in ya ƙare.
Haka ne.
To ko su ba su kai Maiduguri son dambe. To amma rashin zaman lafiya ya hana.
Wasan ya ƙi zama.
Ya ƙi zama. Ba zaman lafiya. To amma yanzu duk wanda yake ce maka Maiduguri akwai matsala, cikin Maiduguri dai, ban ce gefen gari. Gaskiya bai taɓa zuwa ba, bai je ba ne.
Amma alhamdulillah.
Alhamdulillah, sai godiya kuma muna roƙon Ubangiji Allah ya ƙara mana lafiya.
To amin, amin.
Masha Allah.
To masu kallon mu, mun gode duka duka, a nan za mu karkare wannan shiri. In Allah ya so yarda, ku ci gaba da bin wannan gidan TV na M Kano TV. Mune muku fatan alkhairi. Tashi.